Shifa'u TV, farin cikin ku shine burinmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Barkanmu da ƙara saduwa cikin wannan tasha namu na Shifa'u TV. Insha Allahu yau za mu yi bayani ne akan yadda ake amfani da turaren Binta Sudan gurin samun farin jini da kuma karɓuwa a gurin mutane insha Allah. Kamar dai yadda kuka sani, shi Binta Sudan, mutane da yawa sun ɗauka kawai iya tulare yake, tularensa ne kawai akwai. Wanda kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo, Binta Sudan akwai tularensa, akwai sabulunsa, akwai man shafawansa, sannan har da faudansa, fauda irin na shafawa a fuska. Amma yau za mu yi magana ne kawai akan turaren nasa, kaɗan daga cikin yadda ake amfani da shi wurin samun farin jini. Kuma insha Allahu in Allah ya ara mana lokaci za mu ƙara yin bayani akan wasu abubuwan. Amma kamar shi faudan, zan ɗan yi magana akan shi kaɗan. Shi fauda na Binta Sudan, idan kana da shi, kamar mace wanda maza ko kuma ba ta samun samari, ba sa irin zuwa wajenta da sauransu. Idan tana shafawa tana fita, idan maza na ganin ta, to insha Allahu za ta samu wannan farin jini a wajensu sosai. Za ta ga ana yin layi ma a ƙofan gidansu in Allah ya yarda. Ma'ana dai yana ba da farin jini musamman gurin 'yan mata ko kuma saurayin da 'yan mata ba sa son sa. Shi ma idan ya yi amfani da wannan, insha Allahu zai yi farin ciki. Amma yau magana za mu yi ne kawai akan shi turaren. Shi turaren da ga mai neman farin jini, duk sanda za ka yi wanka, wanka dai asalin wanka wanda ake da soso da sabulu. In ka tashi za ka yi wankan, sai ka ɗau wannan turaren, sai ka ɗan ɗaga shi a cikin ruwan wankan da za ka yi. To insha Allahu idan ka fita, in kana yin haka, insha Allahu za ka ga kana samun farin jinin jama'a, mutane na son ka in Allah ya yarda. Sannan ko kuma ka samu man shafawarka, ka ɗan zuba shi turaren a ciki, ka garwaya shi, ka garwaya shi, kana shafawa a jikinka. Shi ma idan kana yin haka, insha Allahu za ka yi farin ciki kuma za ka ji daɗi. Na musamman gurin da abin da ya shafi kenan. Ana samun ƙwarai da gaske, Allah ya so ya yarda. Sannan kuma balle kuma a ce wannan abubuwan da muka faɗa, a zuba a ruwan wanka ko kuma a saka a man shafawa, ko kuma still in kana da tulare, asalin tularenka wanda kake fesawa, idan zai yiwu ka ɗan ɗaga shi Binta Sudan ɗin a ciki, shi ma ka garwaya su kana shafawa a jikinka, insha Allahu shi ma yana kawo farin jini sosai. To ballantana kuma a ce ɗan kasuwa ne kai, kana son irin kwastomomi su cika maka shago da sauransu. Idan ka samu shi wannan Binta Sudan ɗin, ba a yin mix nashi da komai, kawai ka bi ka shafa shi a fuskanka da jikinka gabaki ɗaya, shi zallan Binta Sudan ɗin. Don Allah ya yarda idan ka fita a wannan rana na kasuwa, zai bambanta da sauran ranakun da amfani da shi. In Allah ya yarda, a gwada, za a ba mu labari. Ba yawa sai dai zafi. Sai kuma ga wanda yake fama da lariyar hannu. Idan kai mutum ne wanda za ka fita kasuwa, kaga ka yi ciniki amma sai ka zo kana mamaki ma, to ina kuɗin ya je. Mai dai fama da ciwon lariyar hannu dai yana samun kuɗi dai, amma kuma kuɗin baya zama.
To duk sanda za ka fita, ko ɗan kasuwa ne ko kuma ma'aikaci ne, sai ka ɗan samu turaren Binta Sudan ɗin ka saka a hannunka, ka cuccuɗa dai tafin hannun naka kamar yadda mai alwala yake yin shafan hannu. To insha Allahu kai ma za ka ba mu labari, za ka yi farin ciki. Kamar yadda muka saba faɗa, idan wannan shine karon naka na farko na zuwa wannan tasha namu, yana da kyau a yi mana subscribe, domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku abubuwa da ya shafi rayuwa na yau da kullum, gurin waraka da sauransu. Sannan muna ƙara sanar muku cewa za mu ci gaba da karatunmu a kan burji na ɗan adam. Za mu tashi a kan burjin Sultan nan ba da daɗewa ba. Sannan karatunmu na tafin hannu shi ma za mu ci gaba nan ba da daɗewa ba, shi ma duk za mu kawo muku su. Mun gode, mun gode.